Masu kallon mu, barka mu sake kasancewa da mu ga labaran da nake tafa da shi. Spain na shirin buɗe ofishin jakadanci a Iran. Dubban mutane sun fito zanga-zanga bayan rasuwar jagoran Iran. Ɗalibai sun nemi bincike kan kisan ɗalibin Unijos. Amaechi ya yi gargaɗi mai zafi kan makomar Abuja. Kasa kula labarin da nake tafa da shi tare da ni har kullum naku Anwar Sani Muhammad. Ƙasar Spain ta bayyana shirin sake buɗe ofishin jakadanci a Iran, matakin da ake ganin zai taimaka wajen ƙarfafa zaman lafiya da hulɗar diflomasiya bayan rikice-rikicen da suka gabata. Dubban 'yan ƙasar Iran sun gudanar da taruka domin tunawa da marigayi jagoransu Ali Khamenei bayan rahotannin mutuwarsa a hare-haren da ake dangantawa da Amurka da Isra'ila. Idan muka da ƙasa Najeriya kuwa, ƙungiyar ɗaliban Najeriya ta NANS ta buƙaci shugaban ƙasa ya kafa kwamitin bincike kan kisan wani ɗalibi a jami'ar Jos, lamarin da ya jawo damuwa tsakanin matasa. Idan muka tsallaka jihar Zamfara kuwa, 'yan bindiga sun kashe mutane biyar, ciki har da jami'an 'yan sanda guda biyu da fararen hula guda uku, a wani hari da suka kai a wani yankin ƙaramar hukuma. A ɓangaren siyasa kuwa, wani jigo a jam'iyyar ADC, Rotimi Amaechi, ya yi gargaɗi cewa sake zaɓen shugaba Bola Ahmed Tinubu a 2027 na iya sauya tsarin Abuja. Waɗannan su ne sai har labaran da kuka samu a yau 9 ga watan Afrilu shekarar 2026 miladiya, wanda ya daidai da 21 ga watan Shawwalin shekarar 1447 bayan hijira. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sai har labarai nan.